Don haka Ahlus Sunna, dole ku dawo cikin taitayinku. Kun ga wannan sumun hauka da ya fara shafarku na musun sunna da faɗa da sunna, domin wanda ya faɗe ta ba ɗan masallacinku ba ne ko ba ɗan ƙungiyarku ba ne, ko kuma wanda ya faɗi wannan sunna ya saba muku a wuri kaza, a wuri kaza. Wallahi ku dawo cikin taitayinku. Ba a san Ahlus Sunna da haka ba, saboda Ahlus Sunnan farko su ne su Abdullahi dan Abbas. Kowa ya san suna ɓangaren Sayyidina Ali ne. Muawiya yana ɓangaren shi gefe guda. Amma da aka zo aka ce wa Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Muawiyan ya tashi sallah ta wutiri raka'a ɗaya yake yi, Abdullahi dan Abbas bai dubi kungiyancin shi ba, bai dubi ba ɓangaren su ɗaya ba. Me ya ce? Sai ce ya dace da sunna. Kai baka san Muawiya sahabi ba ne? Kai baka san Muawiya malamin fiqh ba ne? Ku karanta Sahihul Bukhari cikin kitabu Fada'il Sahaba, babu fadl Muawiya radiyallahu anhu wa arda. Wannan yake nuna me? A cikin sunna babu son zuciya. Wane yayi abin da ba na so amma gaskiya ne, to wannan matsala mai sauƙi ce tunda shi abin gaskiya ne. Don haka Ahlus Sunna, haɗuwar kai ba ta nufin sai an zo an shiga cikin ƙungiyarka. Kai kuma da baka cikin ƙungiya, ba ta nufin sai an fita daga cikin ƙungiya an dawo masallacinka. Abin da ake nufi da haɗuwar kai shine haɗuwar manufa. Ba kwa ganin 'yan Shi'a ƙungiyarsu daban, aƙidarsu daban? 'Yan Tijjaniya makaɗa ne a cikin masallaci, 'yan Tijjaniya masu rawa ne da layi da langaji a cikin masallaci, amma da manufarsu ta haɗu fa sai suka haɗe. Amma ba wanda ya bar Tijjaniya cikin 'yan Tijjaniya, ba wanda ya bar Ƙadiriya cikin 'yan Ƙadiriya, cikin 'yan Shi'a ba wanda ya bar Shi'a. Manufarsu ta yi ɗaya. Don me za ku ce mutane irina wanda ba cikin ƙungiya nake ba dole sai na shiga ƙungiya sannan za a yadda da ni? Don me zan ce ni da ba cikin ƙungiya nake ba dole sai kai ka fita daga cikin ƙungiya ka dawo masallaci na ko makaranta ta? Me manufa? Zauna cikin ƙungiyarka, amma sunna ce manufarka. Ina zaune a wajen, sunna ce manufata. Mun haɗe tun da manufata haɗu. Wannan kawai ita ce wasiyar da zan yi wa Ahlus Sunna, su san cewa da'awar sunna a Najeriya yanzu ta canza salo. Inda ka ɗauka abu ne da za ku zo ku yi kabbara ku watse, to yanzu abu ne wanda an fitar da fatawa wadda an haɗe kai a tsakanin ƙasa gaba ɗaya akan ku za a yaƙa. Saboda me? Saboda da 'yan bidi'ar da 'yan demokuraɗiyya da 'yan gargajiya sun sha alwashin cewa sai sun hana wanda zai hana su zalunci. Wanda zai hana su zaluncin nan kuma nau'i biyu ne. Akwai wanda za a bashi kujerar hajji ya shiru, akwai wanda za a bashi mukamin aikin hajji, akwai wanda za a ɗauki mukamin gwamnati a bashi. Wani ana gina mishi katangar shi da ta rushe damuna farko ta bugi katangar, ya yi shiru. To akwai waɗanda za su ce sam ba za su yi shiru ba, su ne irin su Ja'afar ɗin. To me matakin da za a ɗauka a kansu? Shine a kashe su, a kuma wulaƙanta su yadda ko kwamitin bincike babu.